Masu saurare, assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa a wani sabon shiri na musamman da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM da ke yaɗa shirye-shirye a mita 92.1 a zangon FM a kuma tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda kuka sani, shiri na musamman shiri da kan tattauna tare da ƙwararru a fannoni daban-daban don jin yadda ake da kuma yadda aka kwana da kuma inda aka dosa. A yau Alhamis 17 ga watan Zulƙidan shekara ta 2441 hijira Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wato shekara ta 1441, daidai da watan 9 ga watan Yulin shekara ta 2020 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Yau ta cikin shirin za mu duba nasarori da kuma ƙalubalen da hukumar sadarwa ta samu ta kuma ke fuskanta, wadda a don haka muka samu bakuncin ministan ma'aikatar sadarwar Dr. Isa Ibrahim Ali Pantami, wadda zai mana ƙarin haske a matsayinsa na wadda shugaba Buhari ya naɗa domin kawo sauye-sauye a wannan ma'aikata. Idan dai ba a manta ba, a watan Agustan shekara ta 2019 ne shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya naɗa Sheikh Dr. Ali Isa Ibrahim Pantami a matsayin ministan sadarwa. Kafin naɗin nasa ya yi zama shugaban hukumar NITDA wadda ke kula da lamurorin ci gaban fasaha na yaɗa labarai. A watan tara da watanni 9 da suka gabata, ministan na sadarwa ya kuma ce a halin da ake ciki a wancan lokaci akwai kimanin layukan salula watan miliyan 9 da ake amfani da su a Najeriya ba tare da rijista ba. A don haka ministan ya ba da umarni ga hukumar da ke kula da harkokin sadarwa, NCC a taƙaice, da umarnin watan gaggauta rufe layukan har sai masu layukan sun koma sun yi rijistar su kamar yadda aka faro. To wannan tsokaci ne daga cikin kila nasarori da za mu iya cewa hukumar ta samu a ƙarƙashinsa, amma akwai abubuwa da dama wadda ya kawo su, wadda da dai mun san ana maganar ma'aikatar sadarwa, amma yanzu akwai wato wani ɓangare na sadarwar tattalin arziki na zamani wadda za mu ji daga gare shi akan wani hikima ko dabara yasa aka bullo da wannan dabara, da kuma yadda duniya ke juyi a yanzu ake cewa duniya a tafin hannu take. Minista, ina maka barka da warhaka da kuma kasancewa da mu a daidai wannan lokaci.
Assalamu alaikum warahmatullahi, ina godiya.
Masha Allah. To yanzu kai tsaye za mu duba ma'aikatar sadarwa ne kai tsaye. Idan muka ce ma'aikatar sadarwa kai tsaye, za mu ji a jimlance mai ma'aikatar sadarwa ta ƙunsa.
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko ina mai godiya da dama da Vision FM da ke nan Abuja suka ba mu don ganawa da 'yan uwanmu 'yan ƙasa akan amanar da Allah ya ɗora wa mai girma shugaban ƙasa, sannan shi kuma ya gayyace mu don mu zo mu tallafa masa wajen sauke nauyin wannan amana ɗin. Muna roƙon Allah ya taimake mu wajen yin daidai kuma ya ba mu ikon tallafa masa gwargwadon yadda ake buƙata.
Amin summa amin.
Na biyu, ina farawa da kuma godiya ga Vision FM kamar yadda na fara a farko da aka ban wannan dama mu gana da 'yan uwa, mu gaya musu irin abubuwan da muke yi, mu kuma ji ƙorafe-ƙorafensu kan amanar da aka ba mu, wane damuwa suke da shi, don mu duba ya za a yi a magance. Saboda shi yanayi na shugabanci dole sai kuna sauraron koke-koken mutane akan irin aikin da kuke yi, kuna wayar musu da kai, wanda koke-koken ya yi ma'ana kuma ku ɗauki mataki ku ga an magance. To wannan dama ce kawai ba mu faɗi me muke ba, sannan kuma mu ji me suke buƙata a yi, in akwai tambaya kuma a amsa, in akwai shawari a bayar da makamantansu. Kamar da ka faɗa, da ministry da nake jagoranta sunanta Federal Ministry of Communications, wato ma'aikata ta sadarwa. Yanzu sai aka mai da ita Federal Ministry of Communications and Digital Economy, ya zama ma'aikatar sadarwa da kuma bunƙasa tattalin arziki na fasahar zamani. A ƙara digital economy, wanda fasahantar da ko kuma zamanantar da tattalin arziki, ya samu dalili ne bayan na zo ministrin a ranar 21 ga watan Agusta shekara ta 2019, na saurari jawabai daga permanent secretary, babban sakatare da ke wurin, da sauran daraktoci da ke wurin akan ayyukan da ake a wurin. So na duba irin abubuwa na alheri da suke yi, abubuwan da suka cimma nasara, ƙalubalen da ke gabansu, sannan waɗanne irin abubuwa ne ya dace a yi waɗanda ba a yi. Bayan nan kuma na samu ganawa ɗaya bayan ɗaya da shugabannin ma'aikatu da ke ƙarƙashin kulawarmu, da farawa da Nigerian Communications Commission, Nigerian Satellite Commission, National Information Technology Development Agency, Galaxy Backbone Limited, Nigerian Postal Services, USPF da makamantansu. Dukkaninsu kowa zai zo ya bayani irin abubuwa da ake na alkhairi, me kuma ake so a yi nan gaba, wane kalubale ake da shi, sannan kuma wace damuwa ce ta dame su. A wannan wuri duka kana sauraro kuma kana ga me ya dace a yi waɗanda kake kaman ba a yi, don a zo da sabon policy a toshe gurbin wasu abubuwa watakila da ko ba a yin su ko kuma ana yin su ba da hoɓɓasan da ya dace ba. A duk bayan da na saurara, sai na ga a lokacin ministirin kanta da sauran abubuwa da ake an fuskanci ICT, wanda yabo ne, amma duniyar yanzu ta ƙetare ICT, an fi magana akan digital economy ko digital technologies. In ka ce ICT kawai information ne and communications technology, amma in ka ce digital economy, to ya shafi dukkan tattalin arziki ne a zamanantar da shi a cikin fasahar zamani. Na biyu, in ka ce ICT, sai ga tunanin yawancin ya kare na mutum ya sayi data, ya yi ta browsing, ya shiga YouTube ne, ya kalli can, ya shiga WhatsApp, wani ma ya karar da kuɗinsa bai amfani komai ba. Amma ake digital economy, to wannan wayar da ke hannuna, ta yaya za a yi na aiki da ita na nemi kuɗi na halal, na ci abinci, na sha abin sha? Yaron da yake da Twitter, yake da masu mabiya 30,000, ta yaya za a yi da wannan platform ɗin ya nemi abinci ta hanya da ya dace? Haka ake yi. Yanzu misali mai sauki, muka duba 2019 da 2018, Cristiano Ronaldo dan kwallo ne. Kuɗin da ya samu a advert kawai, tallace-tallace a Instagram a shekara ɗaya, ya fi albashinsa da allowances ɗinsa da Juventus Football Club ke bashi a Italy.
Watan ƙungiyar ƙwallon ƙafa da yake buga wasa.
Ƙungiyar yau ƙwallon kafa, abinda take biyan sa na albashi da allowances bai kai advert kadai, tallace-tallace da ke a Instagram ba. Ba a maganan Facebook, ba a maganan Twitter, Instagram kadai. To kaga matasan mu da sai muka fahimci ba su fahimci haka ba. Idan mutum yana da waɗannan hanyoyin sadarwa, ka duba ta yaya za a yi na iya commercializing ɗinsu, wato ta yaya za a yi na kasuwantar da su. Yanzu mutum yana da mutum 50,000, za ka yi karɓar tallace-tallace. Kawo, kana da kamfani, kamfanin yin blog ne, kamfanin pure water ne, kamfanin yin kaza ne, karbi tallansa a ₦2,000 ko 3,000, ka saka masa. A hankali sai ga kai 10,000, 20,000 kake ma karba. So duk waɗannan abubuwan, in kana da mabiyan, ba wai waje ne kawai na mu zauna mu yi ta taɗi ba, a'a, wuri ne da za ka yi aiki da waɗannan jama'ar, ka rika isar musu da abin da zai amfane su a rayuwar duniya ko a lahira, ka rika tallata musu abin da zai amfane su. To wannan shi yasa zama tunanin duniya shine digital economy. Yaya za a yi gaba ɗaya tattalin arziki a mai da shi cikin fasahar zamani, komai ya zama mai sauki a ciki? To kula ga wannan, da na fahimci babu digital economy, kuma duniya shi take kallo. In ka duba matsayi na ITU, International Telecommunications Union, World Economic Forum, dukkaninsu sun yi predicting cewa alƙiblar duniya yanzu digital economy ne. Sannan duk ƙasar da aka batta a baya bata yi yunkuri ba, to za ta yi da na sani, kuma za ta zauna a matsayin consumer ne, wato kawai Ciyar da ita ake, ba ta iya ma dogaro da kanta da kanta.
ciyar da ita ne.
Kuma aka ce a lokacin, ka duba tun a shekara 4 da suka wuce, kudin digital economy a duniya ya kai 11.6 trillion USD, ya kai dala tiriliyan 11.6 tun a shekara 4 da ya wuce. Kafin wannan COVID-19 ya zo shi, an yi predicting cewa zuwa shekara ta 2022 gaba ɗaya tattalin arzikin duniya mafi kankanta kashi 60 cikin 100 zai zama tattalin arziki na digital economy ne. To yanzu wannan with this pandemic kuma an ma ga ba ma sai ya kai ga haka ba, mai iya yiwa ne kafin 2020 ya kare, sama da kashi 70 cikin ɗarin tattalin arzikin duniya zai koma digital economy, tattalin arziki na fasahar zamani.
Yanzu duk ayyuka
wanda da babu. Yanzu nan Vision FM ka ɗauka, shekara 20 da wuce, wa yake tunanin a ce ku buɗe wasu hanyoyi na YouTube kuna isar da sako kai tsaye? Yawanci ba kawai rediyon ne. Yanzu ka kula, har 'yan jaridu za ka ga sun fi damuwa da online platforms ɗin su fiye ma da jaridun da suke bugawa. Saboda wannan wani abu ne da kake da alaka da mutane kai tsaye. Ofishoshin gwamnati yanzu haka koma. Yanzu yau ɗin nan na shiga assembly na Computer Professionals Registration Council. An yi shi duk Najeriya ne, amma virtually muka yi, kawai ta cikin intanet ne, kowa ya shiga a yi taro, kowa yana kallo. Yanzu na yi inaugurating National Broadband Steering Committee, Injiniya Ubale Maska ke jagoranta. Wasu yan uwa da suke cikin members din daga Lagos ne, wasu daga Kaduna, wasu daga Kano, wasu daga Port Harcourt, wasu daga Gombe, wasu daga Maiduguri, wasu daga Sokoto. Haka kowa ya zo. Shi kadai ne a kwamitin ya zo ya zauna tare da mu, sai kuma chief executive da muke tare da su. Amma haka aka yi shi. To kaga duk wannan shine fa yadda tattalin arzikin yake canja rayuwar mutane. To wannan ya sa lokacin da na zo na ga babu digital economy, abin da ne na farko shine na samu mai girma shugaban ƙasa Muhammad Buhari GCFR, Na gabatar da cewa ga abubuwan da na fahimta a cikin bayanan da aka yi, ga irin abubuwa da ake yi na alkhairi a wurin, amma ga abubuwan da nake ga ya dace a rika yin su wanda a yanzu babu. Ya ce in rubuto proposal, muka rubuta, muka kai, aka duba, ya amince da shi. Sannan kuma aka umurci ministirin, don ni da na kai a farko ban ce ma sai ni na yi ba.
Ko da ma'aikata aka kai?
Ko wani minista za a bawa, babu damuwa. To amma daga baya sai aka ce in kawo justification na cewa mu za mu yi. Na zo in zauna na rubuta ka'idodin na cewa za mu iya handling. Aka kai, shugaban kasa ya ba da approval, ya kuma canja sunan ministry din daga communications da aka sa digital economy, aka faɗaɗa haƙƙin da aka ɗora mana na nauyi da kuma ayyukan da ake buƙatan mu yi. To wannan an yi shi, approval din ya bayar ranar 17 ga Oktoba shekara ta 2019. Ranar 23 ga Oktoba aka sanar a Federal Executive Council, aka ɗan yi deliberating a kai. Ranar 24 ga watan Oktoba muka fara aiki.
Mun ga cikin ci gaban da wannan sadarwa ya kawo har da taron da ake na watan ku ministoci.
Federal Executive Council wanda shugaban kasa ke jagoranta, yanzu mun yi akalla na shida.
shi
To kaga duk yana ciki. Kawai da ana zaune ne, COVID ya sa komai ya tsaya. Na samu shugaban kasa, an ce to ranka ya ba zai a zauna haka ba tunda akwai matsaloli a kasar. Mu a bamu dama mu kawo na'urorin da za a ci gaba da harkoki, ba sai an haɗu ba, tunda daman ba social distance bane. Aka ce eh. Na ce to sai kowa ya zauna ko a gidansa ko office a yi. Ya ba mu dama, muka je ofishinsa muka hada, muka je ofishin mataimakinsa muka hada, sakataren gwamnati da yake shi ke hada takardun meeting shi ma aka hada masa. Ministoci daman suna da shi wasu a ofishoshinsu wanda Galaxy ta sa, wanda ya lalace aka je aka gyara, wanda bai da shi aka saka masa. Aka kuma sai tablet haka wanda ko kana kan tafiya ko wani hidima ya sa an aike ka, a ko ina kake za ka yi attending. Aka yi configuring aka saka. Don kaga ana ta meeting. Ko a jiyan nan an fara meeting ƙarfe 10, ba a tashi ba sai wajen ƙarfe 5, akalla awa 7. Wata ma za a yi awa 8 ko 9 ana meeting virtually, ba sai kowa haɗu ba. A nan za a yi maganan kiwon lafiya, a nan za a yi maganan matsalan education, yayi za a yi da ita, a nan za a yi maganan tattalin arziki, a nan za a yi maganan tsaro, a nan za a yi maganan da ya shafi industry, a nan za a yi maganan da ya shafi sadarwa. Kowace matsala yanzu ana yi. Amma kaga da kafin a yi wannan, kowa kowa yana zaune a gida ne, ba wani meeting da ake yi. In wani abu ya taso sai da a ce to a tura ne ko kwamiti kaza su yi. Amma yanzu an ba da damar da kowa yana yi, kuma wannan ya taimaka. Abin mamaki, da in ana meeting din kullum za a sanar da ake a haɗu, sai ka samu minista bakwai ba su nan, 10 sun yi tafiya, 13 ba su nan. Amma yanzu jiya da aka sanar, za ka ce kowane minista na nan. Tun da na minista ban taba ga an yi meeting din ministoci a ce kowa na nan ba sanda aka fara virtually, saboda yin virtually din online ya ba da damar wani ma yana asibiti amma yana iya attending.
To zai iya halatta.
Zai iya halatta. Ba a taba yi, ni dai ban taba gani ba. A zo dai meeting a ce kowa na nan. Ran da naga kowa na nan shine ranar rantsarwa. Amma bayan nan wani an aike shi ya tafi America wata hidima, wani an aike shi ya je Ingila, wani ya tafi Dubai wata hidima, saboda aikin gwamnati sai da aika. To haka kana zaune ma ta ce gobe shugaban kasa aike ka waje kaza, to yana iya yiwa ga ministocin. To yanzu wannan meeting din ya bada damar ko da mun dawo nan gaba an aike ka, zaka iya daga ƙasar da kake kai meeting din.
Ko da ma ana tare ba a tare da
Ba a tare, yes, kaga ba a yi. Amma da sai a ce wani ya yi tafiya, memon sa ba za a ɗauka ba yau. Amma kaga yanzu wannan yasa ko kana Ingila ko Amurka ka yi tafiya, in an zo kan memon ka za a kira ka daga can ka gabatar da shi, a yi deliberating a ga zai wuce ko ba zai wuce ba.
Murya kuma da hoto.
Da hoto. To wannan shi yasa cikin taimakon Allah kaga nasara ce. Ba wai ina kallon kawai sa na'urar ne nasara ba. Babban nasara shine sa na'urar ya sa dukkan matsalolin ƙasa ana ci gaba da tattauna su kamar yadda aka saba.
To amma malam, ta kake gani al'umma za su iya bin wannan tsari kamar wajen koyarwa, wajen taruka na addini da zaka ga kusan zaka ga ana yawan taro al'umma da yawa domin kiyaye kai daga annobar wannan cuta?
To ai masu addinin su fara, saboda yanzu akwai taron addini da na yi kamar sati 2 a Kano, wani ya fassara tafsirin Ibn Kathir da harshen Hausa gaba ɗayansa. An yi shi ne ta Zoom. Kaga dai a mutanenmu da ake gani daga arewa da wasu lokutan wayewa da aiki da na'urar yayi karanci, amma har tafsirin Hausa an yi launching ɗinsa ta Zoom, ai ci gaba ne.
Mun gama a watan Ramadana kai ma ka gabatar.
A watan Ramadana mun ci gaba da yin darussa duka haka. Sannan kwanan nan One Umma sun shirya wani conference da muka yi shi daga duk duniya an shigo cikinsa akan abubuwan da ake na fyaɗe na mata da matakan da za a ɗauka a magance shi. So kaga duka waɗannan abubuwa ne da suna ba wai a ofis suka tsaya ba, suna shiga ko ina ana ci gaba da yin su. Musamman kuma an ka duba shi digital economy din, ba mu bashi haka ba, mun tara masana daga gwamnati da wajen gwamnati, Mun zo mun fito da policy.
Tsari.
Asali wannan tsarin mun yi shi daga cikin ministry ne da kuma tarayya da parastatals da ke ƙarƙashin ministry din, sauran ma'aikatu, hukumomin.
Watan hukumomi da ke Da ke ƙarƙashin ma'aikatar.
Haka muka yi abin da muka kira shi National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria. Bayan mun gama kuma sai muka kira masana a zo a yi reviewing kowa ya, saboda kullum wai kayuna biyu sun fi kai ɗaya. Sannan kuma aiki irin wannan ba mutum ɗaya yake aiki wanzar da shi ba, kana buƙatar haɗin gwiwan kowa da kowa don a cimma nasara. To muka tattaro su lokacin da a karo na farko muka yi retreat a kai, a karo na biyu aka shirya conference ranar 28 ga watan Nuwamba shekara ta 2019, lokacin e-Najeriya, shugaban ƙasa ya zo wajen shi da kansa ya ƙaddamar da abun. Sannan bayan nan aka yi strategy na musamman, an kammala. Bayan nan aka zo aka sake yin expert review. To yanzu alhamdulillah ko online ka shiga kai Google za ka samu National Digital Economy Policy and Strategy for a Digital Nigeria. Kowa zai iya ga gudunmawar da zai bayar. Akwai shirye-shirye kala-kala, kowa zai duba wani ɓangare zai amfana da shi, saboda mun fito da tsari kala-kala. Idan mutum yana da sha'awa zai ga wani abu kake buƙata ka koya, me kake so ka amfana, ministry ne ko sauran cibiyoyin da ma'aikatun da ke ƙarshen da za su iya taimakawa, saboda dukkaninsu akwai abubuwan da 'yan ƙasa da yawa ke amfanuwa. Sau da dama sai a buɗe portal a ce duk mai so ya rijista, kowa ba zai yi ba. Sai an fara yi ko mutum ya ga ranar closing ana ba da kuɗin tallafi da kwamfutoci, mun ce yaushe aka fara wannan, saboda su mutane ba sa sha'awan su shiga abu daga farko sai sun ga za a ba da kyauta. To mu ko ba ma faɗan za a bayar din har sai an gama sai ga ana yi. Sai mutum ya ce yaushe aka fara, sai ce ka koma baya ka duba duk abubuwan da aka yi ta sanarwa, za ka ga sanarwan a baya. To kula ga wannan nakan ce mutum ya shiga ya ɗauka ya duba ya ga abubuwan da zai amfana, saboda akwai abun ya da pillars sun kai guda takwas, kuma akwai abubuwan da 'yan ƙasa suna iya amfanuwa da su tun da daman an yi don ƙasar ce.
Masha Allah, da yake mun duba hukumar har ma da kusan nasarori ma da hukumar ta samu, duk da dai na san an samu gagarumin nasara.
Cikin taimakon Allah an samu.
To kafin mu je ga ƙalubale, ta ya wannan tsari na shi fasahar tattalin arziki na tattalin arzikin sadarwa zai iya taimakawa wajen sama wa matasan Najeriya aiki, musamman in ka lura kusan duk amfanin shi sai da datan sadarwa, kuma na ga kusan ma'aikatar sadarwa a yanzu ta fidda wani tsari da ake cewa roll over, watan idan datan kama ya ƙare ko ya expire, wa'adin aikinsa ya ƙare na wata guda baka kammala amfani da shi ba, idan ka sa wani zai iya ɗauruwa ya ci gaba. To kaga kamar wani sabon ci gaba ne ga wannan hukuma. Ta yaya matasa za su rage dogaro da jiran sai gwamnati ta ba su aiki?
Ka yi tambaya mai muhimmanci akan samar da ayyuka. Na daɗe kuma ina faɗan wannan magana ɗin cewa duniya ta canja a yanzu, musamman a ɓangaren da ya shafi tattalin arzikin fasahar zamani. Ba na rena certificate, wato shahada, takarda ta kammala karatu, ba na rena ta, tunda na yi karatun kuma na karɓi certificate kuma ina da shi kuma ya mini amfani, ba na renawa. Amma a yanzu a ɓangaren fasahar zamani, certificate ko takardar shaidan kammala karatu ba ta da muhimmancin da fasaha da basira da zaka kirkiro take da shi. A ka'ida maybe mai iya yiwa ne a likitanci har yanzu certificate dole ne a neme shi, amma mu abin da ya shafi fasahar zamani, certificate a yanzu ba dole ne a neme shi ba. Abin da yake dole a neme shi a yanzu da nake maka magana shine fasahar. Mutane da yawa suna da fasahar, sun kirkiro abubuwa da yawa a duniya, amma idan ka ɗauka a cikin nutsuwa za ka ga cewa ba su da in ka ɗauka a duniya za ka ga cewa ba su da certificate amma sun kirkiro. Ni misali zan baka, in ka ɗauki wanda ya fi kowa arziki a duniya bisa ga abin da alƙaluma suka tabbatar, sunansa Jeffrey Bezos. Jeffrey Bezos a bincike ya bayyana cewa ya fi kowa kuɗi a duniya, shine mai Amazon.com. Yanzu kuɗinsa ya ƙaru da sama da dala biliyan 30 a dalilin wannan annobar da ta faru, saboda mutane suna ƙara aiki da fasahar zamani. Amma lokacin da ya zo ba certificate ya dogara da shi ba, ya fara kirkiro wannan fasahar Amazon ɗin ne a shekara ta 1994 har zuwa 2203 bai taɓa cin riba ko da na dala ɗaya ba.
Kuma yana tafiyar da
Kuma iya ta tafiya, iya ta bincike, yana ta tunani, critical thinking, analytical thinking, tunani mai zurfi na me zai kirkiro ya canja duniya ko ya sauwaka mutane rayuwa, me zai kirkiro ya yi wannan. Ya ci riba ta farko wajen shekara ta 2004 ne ya fara cin ribar dala ɗaya. Lokacin da yake wannan abun, Kwamfutar da yake ake ta tsohuwa ce, bai ma da sabuwa. Sannan a garejin gidansu yake yi, ba ma wai shago ya kama ba, gareji yake zaune. Amma a yanzu, a shekara ta 4000 ya fara cin riba, a yanzu an ce ya fi kowa kuɗi a duk duniya. Amma ba wanda ke tambayin me certificate ɗinsa. In ka ɗauki misali Bill Gates mai Microsoft, shi yake bin bayansa, za ka ga cikin fasaha zamani fi samun kuɗinsa a yanzu.
Wanda ya taɓa zama na ɗaya ma shi.
Ya taɓa zama na ɗaya, ai har a farkon shekarar nan ya zama na ɗaya, ya buge na farkon da ya samu wannan kwangila da gwamnatin Amerika ta bashi akan harkan tsaro, wanda za a yi computerizing wasu abubuwa na cloud. Ya wuce mai Amazon, amma daga baya mai Amazon ya wuce shi. In ka ɗauki shi Mark Zuckerberg da ke bin su, duka haka ne.
Mai Facebook.
Mai Facebook. To, abin da ke so na shi ce a yanzu certificate ba laifi ba ne, amma ƙasar mu ba za mu ci gaba ba har sai mun waye gari muna ba wa fasahar mutane muhimmanci fiye da takardar rubutu. Wani iya da fasahar, sakandare ya gama, aikin da zai maka mai PhD ba zai yi ba.
Musamman kanikawa, sai ya gaba kan.
Haka ne. To kuma in aikin kake so a yi, gara ka ba wa shi mai sakandirin ya yi, tunda ba shahadan kake nema ba. In ana bukatan CV ne, sai ka ɗauko mai certificate sai ka sa nasa. Amma in aikin ake so, ba wai certificate ba, to mai aikin da zai iya shi za a ba muhimmanci. Shi yasa ka'ida yanzu a duniya shine skills, not degrees.
Wato kwarewa.
Wato kwarewar, ba shahadan ba. Yanzu haka China kwanan nan suna kan shirye-shiryen mai da jami'o'i guda 600 zuwa wurin koyar da mutane kawai kwarewa, ba certificate ba. Sati 2 da ya wuce shugaban ƙasan Amurka ya sanya hannu akan executive order cewa daga yanzu a Amerika za a riƙa ba da muhimmanci ne akan kwarewarka, ba shahada certificate ɗinka ba. Bai wuce sati 2 bai sanya hannu, kuma an sanar cewa yanzu duk abin da zaka nema, kwarewarka ake nema.
Amma Sheikh, Najeriya za ta iya yin wannan?
Kuma dole sai mun yi
an ɗabi'antu da maganar shaidar
Sai mun yi haka mu ci gaba. Ba a taɓa ci gaba da dogaro da certificate kadai ba. Shi certificate ai ka'ida daman ya zama validation ne na kwarewarka, wato yana tabbatar da kwarewar. To idan aka zama certificate din kuma bai tabbatar da kwarewar ba kuma, shikenan, the aim has been defeated. Manufar kenan ba a yi nasara ba. Don dama amfanin certificate ai ya shaida cewa na samu wannan horon ne. To kuma sai ya zama certificate din bai tabbatar da horon ba, to kuma al'amari ya lalace.
Na'am. To, Sheikh, bari mu koma ga kalubalen da hukumar ta fuskanta kafin mu fara duba wasu abubuwa da ka bijiro da su a wannan hukuma domin raya shi kan.
To, ina zuwa kafin matsaya kuma maganar samar da aiki ga matasa da ka faɗa. Wannan muna yin sa da yawa. Ministry na yi, musamman ma ministry na yin policy da ma'aikatun da ke karkashinta suna yi. Misali, yanzu in ka ɗauka a NCC ana ƙoƙarin gina, akwai IT hubs da yawa. Akwai Digital Bridge Institute da aka yi don ba mutane horo da yawa. Akwai competition da ake shiryawa ko yanzu da za a bayar na research ga wanda zai kawo wata fasahar zamani, za a ba shi kuɗi wanda za a taimaka masa ya hoɓɓasa. A NITDA akwai wannan, suna training mutane, ba su horo, ana gina santoci da dama. Na san dai daga fara aikina a NITDA zuwa yanzu ina minista, tsakanin NITDA da NCC da USPF da ministry da makamantansu, an yi ayyuka na kyauta-kyauta, samar da wurin horarwa sun fi guda 1,000 a Najeriya. Sun fi guda 1,000. Ko a ƙasa da shekara ɗayan nan da na yi, ina da yaƙinin abin da yanzu muka fara da wanda muka fara da wanda aka gama sun fi guda 500 a Najeriya. Kuma dukkanin su gwamnati na yi kyauta ne wa mutane. Amma damuwar shi ne sai a yi wanda ke anguwar ma bai san an yi ba. Shi yasa muke sha'awan yanzu mu riƙa sanarwa, don in an yi center din, cibiyar, duk mai son koya sai ya je koya a wurin. Bayan nan, a lokacin da aka yi lockdown, tun da an hana taruwa waje ɗaya, sai muka kirkiro na abin da muke kiransa virtual academy. Virtual academy shine kana kwance a gidanka za ka yi samu training da horarwa ta yanar gizo gizo. Mun buɗe kama a ministry, mun yi virtual academy na IBM. IBM sun ba da training, horo da ya shafi cyber security, internet of things, ya shafi irin cloud computing da makamantansu, su artificial intelligence. A lokacin, a cikin ƙasa da sati 2 da farawa, sama da 'yan Najeriya 14,000 suka yi rijista. NITDA daga baya na zo na ƙaddamar da virtual academy wanda NITDA za su yi su ma shigen irin wannan. A dai zuwa wata ɗaya da ya wuce, waɗanda suka shiga suka fara yin karatu sun fi mutum 30,000, kuma duka kyauta ne. Kuma in ka gama online ɗin ka koyi horon, za kuma baka shahadar ma, ita ma za su baka kuma daga can suke. Eh, akwai na Microsoft, akwai na Cisco, akwai na IBM, duka za su baka. So duk waɗannan matasa da yawa sun shiga ciki. To kaga wannan ayyuka ne na samar da ayyukan yi wa matasa. Kuma har a yanzu, Allah shine shaida, mu dai muna ta ƙoƙarin mu tabbatar da cewa a wurin da muke aiki nan gaba idan ya yiwu, shine fatan mu da burin mu, Allah ne mai sa a yi nasara.
Shine a kai matakin da za a riƙa ba da muhimmanci wa horarwa na mutum fiye da takardar da ya riƙe. Ya zama ko da sakandare ka gama, in dai zaka iya aikin ko muka ga akwai gaba da za mu ci a saka, don mu burin mu ba wai girman shahadan kadai ba, a'a, waye zai yi aikin? In za ka yi aikin, to muna so mu taimake ka yi aikin. Dan Najeriya ya je Amurka, matashi ne, shekara 4 da suka wuce ya kirkiro fasahar zamani da Apple Company ya saya a matsayin farashin dala biliyan 1. Dala biliyan 1, kuma matashi ne. Dala biliyan 1, HubSpot. Kwanan nan, shekara ɗaya da ya wuce ko ƙasa da haka, mun ɗauki ƙasa ba da shekara, mun ɗauki yara a nan da suka kirkiro fasaha zamani, na jagorance su muka je mu wani gasa a ƙasar Dubai, United Arab Emirates. Yaro ne da fito daga ƙauyen Katsina, shi na ɗaya a ɓangarensa a duniya. A artificial intelligence shi na ɗaya a duniya gaba ɗaya, kuma matashi ne, kuma bai ma kai jami'a ba, a polytechnic yake karatunsa, kuma ya kirkiro abin da mu da muke da certificate da ya kai PhD a wurin ba dole ne zama mu yin abin da ya yi ba. So kaga kenan in ka hana shi aiki na fasahar zamani saboda me? Saboda bai da wannan shahadan, to bai adalci ba.
To, kai tsaye da yake mun ma fara tsokaci kan batutuwan da suka shafi ƙalubale, na san ba za a rasa ba, amma dai wannan nasarori ne da dama da aka cimma. Na ji ko da ma a Dubai din ina da kusan masaniya akan tafiyar da aka yi.
Oh, ka samu labari?
Na samu labari, kuma shi ma yaron da kila ma ya kasance da ɗayan tare muka yi aikin hajji da shi, ina tunanin haka.
Allahu akbar, abu yayi kyau.
Aikin mu ɗaya da shi a aikin hajjin bara.
To, abu yayi kyau, wanda ya ciniki ga.
Lalle dai kam. Na'am. To, za mu so ka ɗan mana Abdulhakim, ƙwarai da gaske, ɗakin mu ɗaya da shi a Saudiya, mun yi zama a
Sunansa Abdulhakim. To, na ji daɗin labarin. So kaga kai kayi validating labarin da bayar kenan.
Kwarai da gaske, na tabbatar da haka saboda kusan ni ne mashawarcin shi na musamman ma akan zamantakewar da muka yi a
To, abu yayi daɗi, to Allah ya albarka.
Na'am. Idan muka ɗauki ƙalubalen da hukumar ta fuskanta, za mu so ka ɗan mana tsokaci kafin mu duba wasu nasarori da aka samu, tunda ɗaukan 'yan Najeriya ma matasa kamar irin su Abdulhakim da bai kai ko shekara 30 ba wani abun jin daɗi ne, wadda da ana ganin kamar matasa ba su da rawar da za su taka, sai a gwamnatin ma shugaba Buhari ne aka gano cewa matasa har takarar da ake yi na shugabanci ma za su iya yi, har ma aka sa musu hannu a dokan nan na watan baka yi ƙarancin shekaru ba ka yi mulki. Ta ya kake gani, ko waɗanne ƙalubale aka fuskanta kafin ma jera waɗannan ɗan ba da aka yi a wannan ma'aikata ta sadarwa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na farko, shi aiki dama inda an ce za a kawo gyara, shi ƙalubale ba a rabuwa da shi. Kuma daman duk wanda bai shirya ƙalubale ba bai ma dace fara aiki ba, sai ka shirya ƙalubale kake farawa. So ƙalubale kullum is inevitable a aiki. In dai kana so ka kawo gyara, to is inevitable, dole ne sai an samu. Kuma ni abin da kullum ke ɗauka shine ƙalubale baya kashe mana gwiwa, sai dai ya ƙara mana ƙarfin gwiwar yin aiki, amma ba kashewa yake ba. So don haka akwai ƙalubale da yawa da aka samu, zan faɗi kaɗan daga ciki. Na farko, gaskiya a yanayin aiki na gwamnati shine matsalar bawa certificate muhimmanci akan ƙwarewa, skills, ya kawo matsala mai girma a Najeriya, musamman a ɓangaren mu. Ba dukkan wanda yake da certificate ne za a bashi ayyukan da ake so ya iya ba. Muna da ma'aikata da yawa da suna da certificate kuma suna da skills. Muna da kuma da yawa da akwai certificate babu skills. Kuma shi aiki na gwamnati kai sa in ka samu ma'aikata mai mutum 700, kamar ministry yanzu muna da sama da mutum 700 ma'aikata misali. To, in ka samu wannan adadin aikin gwamnati, duk wanda ka samu da shi za ka yi aiki, da wanda ya iya da wanda bai iya ba, da wanda yake da makamar aiki da wanda bayi da shi. To kaga tsarin bawa shahada muhimmanci, certificate, akan kwarewa yana affecting aikin gwamnati, musamman irin ɓangare irin namu. Wannan ita ce ƙalubale na farko, ƙalubale farko zan faɗa. Na biyu daga cikin ƙalubale, gaskiya ta Allah, akwai ƙarancin kuɗin aiwatar da ayyuka. Kuɗin aiwatar da ayyuka yayi matuƙar karanci a wasu ministries, daga ciki akwai Ministry of Communications and Digital Economy. A bisa ga na dai samu, na zo bayan sama da rabin shekara ya wuce, 2019, tun na zo ne August ne. Ina ga abin da gaba ɗaya aka yi releasing wa ministry ta yi ayyuka da shi gaba ɗaya a shekarar na kuɗi, da aikin ministry ɗin da komai da komai da yin komai har da constituency project, abin da permanent secretary ya bani bai kai 1.5 billion ya ce ga abin da aka ba su ba gaba ɗaya, tunda shine accounting officer, shi ya san me ake kashe, me ake samu. To kaga ba zai yi a duniya Ana sa kuɗi da yawa a fasaha zamani ba a zo a ce ƙasa irin ta Najeriya mai adadin mutum kusan miliyan 200 a ce abin da za a saka iyakacinsa kenan, yayi kaɗan matuƙa da gaske.
Akwai buƙatan ƙari.
Akwai bukata. Matsala ta kuɗin yin ayyuka yayi matuƙar ƙaranci. Wannan shi ne matsala na biyu. Matsala na uku, zuwan da na yi, babu wani kusan policy a wurin.
Wani tsari.
Babu wani tsari a wurin. Policy na baya sun yi expiring, sun lalace, lokacin su ya wuce, ba a yi sabi ba. To ka zo baka samu wani policy mai girma, tsari da ake aiwatarwa ba, kowanne sai ka fara, babban aiki ne. Na zo babu policy ɗaya da zan ce gashi nan policy da ake aiki da shi guda ɗaya da aka ce gashi nan wai an kawo wani sabon policy. Wanda dama ake da shi guda ɗaya, mu ɗin ne da muka hahara tun ma ba mu zo wannan matsayin ba aka yi shi, shine na e-government. Shi ɗin ma kuma dama mu muke driving ɗinsa daga NITDA a lokacin. Bayan nan babu wani abu akan broadband, babu any policy akan job creation, babu policy kwata-kwata akan abin da ya shafi digital economy, babu policy akan wani abu da ya shafi indigenous content, musamman a telecommunication sector, waɗanda manya-manyan wurare ne, amma na zo na samu babu su. So kaga komai ka zo ka ce sai ka fara shi daga ƙasa, akwai aiki. Shi sa a lokacin kuma yayi karanci, ga kuma jarrabawa ta wannan annoba da ta shigo. To cikin taimakon Allah dai ana yanzu da an yi policy na digital economy, an yi policy na broadband. Cikin taimakon Allah mun yi policy, yanzu muna yi akan aiki akan na job creation din, kuma muna implementing samar da ayyukan yi wa matasa. Kuma akwai policy da muke aiki akan fifita kullum abubuwan da muke kerawa a gida, su za mu fara aiki da su. In aiki ne, sai an rasa ɗan Najeriya da zai iya gabanin a kawo daga wata ƙasa ya yi. So wannan shi ma muna tsari akai, ya zama kullum abin da za mu fara shine in a fasaha ce, in dai muna da wanda zai kera a Najeriya, to ba mu yadda a kawo mana wanda zai daga waje ba. In muna da ma'aikacin da za mu ɗauka a Najeriya mana aiki, to ba mu yadda a kawo mana daga waje ba, kamar yadda yake cikin Executive Order 003 da 005. To muna aiki akan policy, akwai wanda muke aiki da su. So akwai wahala in ka zo ka samu babu wasu existing policies, wasu tsare-tsare da kawai zaka zo ka ci gaba da yi, komai sai ka fara. To wannan kalubale ne, ba dai cikin taimakon Allah ana yi din kuma ana nasara. Sannan daga cikin kalubale da aka fuskanta a ciki, akwai matsaloli da dama da suke hana ci gaban watsuwan broadband a Najeriya, kamar issue na right of way. Akwai matsala ce da ta daɗe suna ta hana ruwa gudu a Najeriya. Kuɗin da jihohi suke karɓa ko ministry suke karɓa na mita ɗaya da ake sanyawa idan za a sa cable ko wani abu da za a yi.
Kafa sadarwa ta ƙarƙashin ƙasa.
Ta ƙarƙashin ƙasa. Ko ɗazu wanda muka sa ya jagoranci kwamitin, ma'aikaci ne na NCC, Executive Commissioner Engineer Ubale Maska. Bayan an sa shi a matsayin shugaba, ya ce to ya yi sha'awa, daɗin da yake ji irin issue right of way before na zama, Allah ya jarrabe ni da samun kaina a matsayin minista. Ya ce kalubalen an yi akalla shekara ɗaiɗai, wasu shekara 10, wasu 12 ba a magance ba, amma yanzu a ƙasa da shekara ɗaya cikin taimakon Allah an magance su. Mun yi engaging gwamnoni da munakasha da shawarwari da tambaya da ba da amsa. Yanzu muna da jihohin ma da kyauta ne, maimakon ma mu muna ce a rage kuɗin. Gwamnan da suka gamsu da amfanin abin da za a yi, irin gwamnan Kaduna ya ce ya ba da shi kyauta. Mu mun ce kada ya wuce per linear meter ya zama ₦145. Gwamnan Kwara ya ce shi maimakon ma ₦145 ɗin nan ko 143, shi ya ba da shi ₦1 ne ma gaba ɗaya, duka mita ɗaya ₦1.
Amma an ce akwai waɗanda ke caza fiye da haka. Shin shi ma daga cikin ƙalubale ne ko kuna da wani abu?
A da haka ne, amma a yanzu dai da muke ta maganganu da su, ban sake samun wani sabon kuka akan cewa suna cajin sama da haka ba, don mun yi zama da su ne da na jagoranci tafiya da muka je da abokanan ayyuka na, kamar shi EVC na NCC Professor Danbatta, Kashifu na NITDA, da chairman na Broadband Committee Funke Opeke daga Lagos. Mun je mun zauna da gwamnonin nan, mun gabatar musu da damuwoyin da ake da shi, da kuma cewa su daina takura tunani cewa kawai dan kuɗin da za su karɓa na tara. Shi broadband din ya samu, akwai alkhairai da yawa. Kaga broadband samun sa yana sa a samu job creation, samar da ayyuka da yawa wa matasa. Na biyu, yana taimaka harkan tsaro a wuri, saboda yana samar da sadarwa da za a iya sadarwa ga mutane. Na uku, yana raising standard of living na mutane a cikin rayuwa. Sannan na huɗu, yana promoting economic growth and development.
Ƙara ci gaban
ci gaban tattalin arziki. Yanzu simple example da zan baka, lokacin da Allah ya jarabe da samun kaina a wannan matsayi, broadband penetration is 31.1%.
Ƙarfinsa kenan.
Penetration ɗinsa, wuraren da ya shiga a cikin Najeriya. Amma yanzu a ƙasa da shekara ɗaya, bisa ga rahoton da NCC suka cire satin da ya gabata, ya kai 40.18%. Kusan an samu ƙarin 10% a cikin ƙasa da shekara ɗaya.
Ƙasa da shekara ɗaya. To in kuma inda za ka gane amfaninsa, sai kuma ka samu gudumawar fasahar zamani ga tattalin arziki da aka samu a bana, ba a taɓa samunsa ba a Najeriya, saboda contribution na ICT to our GDP, gross domestic product, ya kai 14.07%. This is unprecedented a tarihin Najeriya.
Ba a taɓa samu.
Ba a taɓa samu ba. Kaga wannan shi yana maka a maganar da ITU ke faɗa da World Economic Forum cewa penetration na broadband yana ƙara GDP, yana ƙara Yana ƙara girman tattalin arziki da kuma harkokin sadarwa.
girman tattalin arziki.
Yanzu kaddara wannan annoban ta zo, a ce duka Abuja babu internet, ya za a yi?
Akwai damuwa.
Akwai damuwa. Kaga zuwansa ya sa e-commerce iya ci gaba. Mutane da yanzu home delivery suke abubuwa da yawa, har hotels yanzu ana home delivery a Abuja, amma ba sai ka fita ba. Ta ina ne? Ta wannan hanyoyin sadarwar kake isa zuwa gare su.
Ka siya ka siyar.
Ka saya ka saya, duka ana iya ta yanzu. Yanzu Amazon sai ka sayi kaya, sai aka maka har garinka. Ga su eBay, duka online platforms ne. A nan muna da namu irin su Jumia. Suna har Abuja zaka sai kaya aka maka har gida. Inda babu wannan broadband din, ta zaka sai kaya? Ai ba zai yi ba. To wannan shi sa da muka yi magana da gwamnonin cewa su fahimci fa ba wai kuɗin taron da za ku yi ba ne, wannan abin ka samar da shi a jihar ka yana taimakawa tattalin arzikin ƙasar ya bunƙasa ne, kuɗin sai ga yana ta shigowa ciki. Shi yasa kullum matsayar mu shine a riƙa kar a yawaita tara ta yawa akan harkokin sadarwa, saboda shi harkokin sadarwa in kana sa tara yayi yawa, to jama'a za su daina ƙaurace ba, za su ƙauracewa. Yanzu wani ya je sa kuɗin sa a banki, idan ya ji kuɗin da za a tara sai ce a ya fasa. Saboda me? Saboda taron yana hana abubuwa su riƙa tafiya. To kisa ana relaxing, ana rage tara da mutane su yi ta yin aiki da, saboda aiki da shi da sa tattalin arzikin ya ta bunƙasa, kuma gwamnati za ta ci riba ta inda ma ba ta zaton, saboda ba sai shi ta ci taron wannan abin ba, akwai hanyoyin da za ta ci riba din. Wannan shi yasa mu matsayar mu shine in ana promoting digital economy kuma kar a riƙa kawo sabbin taxes ana ɗora wa mutane da kuma kamfanoni, don wannan yana gurfanar da tafiyar a nan gaba. So a yi haƙuri da abin da ake samu, in ba za a iya ragewa ba to kada a ƙara a kowane wuri.
Masu saurare, shiri na musamman ne kai tsaye kuke saurare daga nan gidan rediyon Vision FM a mita 92.1 a zangon FM a kuma tarayyar Najeriya, Abuja, inda muka samu bakuncin wato shugaba kuma wato minista a ma'aikatar sadarwa, Sheikh Dr. Isa Ibrahim Ali Pantami, da yake mana ƙarin haske ta cikin shirin. Muke duba ƙalubale da nasarori da hukumar ta samu da kuma wasu tsare-tsare da hukumar ta fitar. Ina fatan za mu ɗan tafi domin mu ba minista dama a ɗan sarara. Idan muka dawo za mu ɗaura akan shi wannan National Broadband Plan da ake magana a shekara ta 2020 zuwa shekara ta 2025, wadda minista ya tsokaci a kai, watan gina hanyoyin sadarwa ta ƙarƙashin ƙasa. Idan muka dawo shirin zai ɗaura, sai ku saurare mu.
Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Na kira ka malikin nasu rafi kara mu madadi ya Allah. Kullum cikin yabo in wuce sa'anni ya ahadi ya Allah. Kai min hakan a domin manzon ka ɗahe Muhammadi ya Allah. Sannan ka ƙara haske gare ni ya jalla kaliki gun kowa. Marhaban muke da ke tashar farin wata mai yaya duhu gun kowa. Rafi kai daɗin salati gurin sa manzon mu Ahmadi ya Allah. Mai salsabilu mai kausar shalele na wahidi ya
Kamar da masu saurare, barkanmu da dawowa a shiri na musamman da ke zo muku kai tsaye daga nan gidan rediyon Vision FM a mita 92.1 a zangon FM, inda muke tattaunawa akan nasarori da kalubalen da hukumar sadarwa ta ƙasa tare da watan tattalin arziki na zamani ko kuma na sadarwa, wadda watan Sheikh Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ke yi wa jagoranci. Muke kuma ji daga gare shi akan irin hoɓɓasa da kuma irin ƙalubale da yake samu da kuma yadda za a watan fitar da kai daga cikin irin waɗannan abubuwa da ma bunƙasa wa matasa Da aikin yi da wa ƙasa ma ta samu wadatar tattalin arziki. Za mu koma gare shi akan wannan batu na National Broadband da zai sake mana ƙarin haske. Za kuma ku iya bin mu a shafin Facebook kamar yadda za ku iya ganin mu a Vision FM Nigeria. Za kuma ku iya kasancewa da mu a saurare kai tsaye a livevisionfmradio.ng a ko'ina a faɗin duniya. Idan kun shiga yanar gizo za ku iya sauraron mu. Za kuma ku iya kallon shirin a talabijin ɗin farin wata a mita 178 a tauraron ɗan adam na StarTimes ko kuma mita 470. Yanzu zan ƙara koma ga watan baƙonmu a wannan shiri na musamman. Nan gaba kaɗan za mu ji ra'ayinku ta hanyar kira, amma akan hukumar sadarwa kawai muke magana, ko kuma hukumar NITDA. Za ku iya magana tun da wurare biyu ne da ya taɓa shugabanta da kuma wadda yake shugabanta a halin yanzu. In na dawo gare ka, da na ji batun National Broadband Plan sai na ji abin ya zo min bakatatan, ban ma taɓa jin wannan kalma ba sai a zuwanka. Gashi kuma akwai tsarin da aka tsara na shekara ta 2020 da zuwa ta 25. Shin zan so a yi mana da ni da 'yan Najeriya, ni ma ina cikin wannan tambayar, a mana ƙarin haske akan wannan shiri ko jadawalin wannan shiri na watan yaɗa ko watan baza wannan sadarwa. Ya ake ciki da wannan batu?
Okay. To, na yi mamakin babban ɗan jarida irin ka ya ce bai san labarin National Broadband Plan 2020-2025 ba.
Gaskiya ne.
Wanda yake bayyana duk yadda aka yi ƙoƙarin watsa labari ba kowa yake samu ba.
Gaskiya ne.
In ba haka ba, broadband plan ɗin nan a December 2019 wajen 18 a Transcorp Hilton muka yi inaugurating committee. Yan jaridu a wurin na san ba zai gaza mutum 30 ba. Suna wurin.
Ni na saba makalewa a cikin gida.
To shine, amma dai ko kana gidan kuma kana je, ba sai ka je din ba, maybe ai zaka ji a rediyon ko zaka karanta.
Haka ne.
Bayan an gama, don mu bashi muhimmanci, 'yan Najeriya son an kammala, kowa ya ba da guduma wajen aiwatar da shi. Ran 19 ga watan March shekara ta 2020 ɗin nan shugaban kasa da kansa ya zo Imbora ya kaddamar da shi. To kaga duk abin da shugaban kasa fito a gidansa ya zo ya yi shi, to ai ka san maganar cewa Gagarumi ne, kuma maganar ba a san shi ba zai mamaki.
Gagarumi ne.
Na kai wa shugaban kasa gayyata, iya da hidima, na ce ga muhimmancinsa. Ya ce to zai zo a canja date din saboda rana kaza iya da abu, ko muka canja date din, na gaya masa, ya ce to yanzu yayi, a je a sa a kalanda. Aka je aka sa a kalanda. Kuma ranar duk da ana cikin halin jarrabawan COVID ya shigo, amma duk da aka shugaban kasa ya fito da kansa ya zo wajen yayi. Yawwa, so kaga kenan abin da shugaban kasa ya kaddamar in aka ce ba a san da shi ba to da mamaki.
Gaskiya ne.
Kuma na san yan jaridu a wurin a ranar nan an ce su fi mutum 50 ko 100 ba zan yi musu ba.
Gaskiya ne.
Saboda kusan kashi 95 cikin ɗarin su an wakilci gayyaci wakilansu. Ba duk da haka babu damuwa tunda ba a sani ba, akalla da yau ka sani.
Haka ne.
To shikenan, kuma maybe wani ma yau din zai sani.
Zai sani ƙwarai, tunda ni ma turo tambayar aka yi min.
Oh, yanzu.
Eh, yanzu haka.
To shi National Broadband Plan, broadband duka magana ne akan internet mai ƙarfi, shine broadband din, internet wanda yake mai ƙarfi da ake so a samar da shi daga shekara ta 2020 zuwa ta 2025. Wannan shekara 5 din ake so a samar da shi, a tabbatar an cimma burin da muke da shi a ciki. Shine muna son ya zama zuwa time da zai kare shekara ta 2025, shekaru 5 masu zuwa, shine zama mafi kankanta kashi 90 cikin ɗarin 'yan Najeriya kowa inda yake zaune yana da wannan intanet mai ƙarfin. Sannan landmass ɗinmu, muna sha'awan idan zai yi burinmu mafi kankanta 70 cikin ɗarin faɗin ƙasa akwai broadband. Mun ce 70 zuwa cikin 100 saboda akwai wuraren da they are not habitable, ba ma rayuwa a wurin. Wasu wurare sahara ne. So kaga in a wurin da ba jama'a ne, burinka shine ka samar da shi a bakin hanyoyi da kuma ɗan kilomitoci kaɗan cikin jeji saboda abin da mutum zai buƙata. Amma wurin da yake na sahara ko cikin jeji ba a cika bukatan wannan ba, sai dai a samar da wasu hanyoyin da za a iya communication ko kuma sadarwa da su.
Sadarwa. Na'am.
Yawwa, sannan akwai wuraren da babu mutane, garuruwan da mutane ba sa rayuwa a cikin su ko wani abin da ya kama da wannan. So waɗannan abubuwan ba a sa su a cikin ana yi. So amma in dai population ne, wato adadin 'yan Najeriya, muna sha'awar mafi kankanta kashi 90 cikin 100 na ko ina suke a Najeriya samu wannan broadband din, wato internet wanda yake mai ƙarfi. Kuma wannan shi tsarin da muka yin iya da wasu turaku guda huɗu, pillars. Na farko a ciki akwai abin da muka kira shi da infrastructure. Shine samar da facilities da na'urori waɗanda ido ke gani na intanet ɗin. Na biyu akwai policy. Policy shine irin tsare-tsare da gwamnati tarayya za ta zuwa da su don Tabbatar da aiki da wannan abun ya zo da sauki, saboda in kana yi, dole ya zama akwai canje-canje da ake bukata hukuma ta yi. To sunansa policy. Don da aka samu wani matsala, sai a ce to muna roƙon gwamnati policy na kaza. Irin wannan, kamar yanzu issue ɗin da ake lalata na'urorinsu da ake ta kokarin a yi critical executive order, policy ne na gwamnati. So irin waɗannan za a ci gaba da samun mecece matsala, ya za a yi hukuma ta shigo ciki don ta magance. To akwai bangaren da yake na policy ne. Na uku, akwai bangaren da demand drivers, abubuwan da suke driving bukatuwa. Ko ina za a akwai inda suka fi bukata. To bari mu gane scale of preference ɗinmu da priority. Wuraren da suka fi bukata za a iya fara da su. Shine kana fara da wurin da yake profitable, wurin da an yi za a iya cin riba. Akwai inda kai ba za a ci riba ba. To anan kuma sai a ga, sai a zo gaba na hudu, shine funding da incentives. Hukuma tana iya funding, tana iya bada incentives, dan tallafawa dan kamfanoni su shiga ciki, ko a ce a wuri kaza ma an dauke muku kaza don ku je ku yi. To duk wannan abubuwan, daga lokaci zuwa lokaci gwamnati za ta kaza da tsari nata don ya sauwaka waɗanda za su shiga wannan wurin su yi waɗannan ayyuka ɗin. To waɗannan su ne ainihin turaku guda hudu na wannan tsari da aka yi. Kuma a cikin tsarin duka shine muna son a cikin birane ya zama mafi kankantan speed, Gudun intanet din mafi kankantansa kada ya gaza 25 MB per second.
Wato gudun shi. To kaga ba zai cinye ma mutum data ba kenan, misali idan data ne kenan, ko kuwa?
Eh, zai cin, amma kuma ba zai bata masa lokaci ba.
To sauri kenan, zai zama yana da sauri, na fahimta.
Yana da sauri speed. A ƙauyuka kuma kamar 10 MB per second zai rika tafiya kaman megabit 10 ne a cikin second ɗaya. Wannan shi muke target. Sannan bayan nan muna fatan a lokacin da plan ɗin zai kare, burinmu, wannan addu'a ce, fatan da muke shine farashin datan zai sauko ƙasa da rabin abin da ake saya a yanzu. Fatan mu kenan, zai sauko ƙasa da rabin. Mai iya yiwuwa ne kashi 30 ko 40 cikin ɗarin kuɗin da kake sayan data a yanzu, a nan gaba fatan mu shine kuɗin da zai ise ka ka saya. Wadda ka saya ta 1,000, to a lokacin burin mu za ka same ta a ₦300 da yan kai ko 350 haka ko da 60.
An samu sauƙi.
Abin da kake saya 1,000, kaga an samu sauki. To wannan shine hikimar yin broadband plan din, don mu gusar da dukkan wani kalubale da kamfanoni ke samu, don su kuma su rika bibiyan farashin data din suna saukar da shi. Saboda akwai abubuwa da yawa da suka sa data ke tsada a Najeriya. Musamman daga ciki na farko, gaskiyar magana shi da akwai matsalan power, wutar lantarki. Lokacin da muka fara musu kalubalanta su akan farashin data, suka ce mana to babbar matsala akwai wuta. A wuta din nan suka ce suna da janareto ya kai guda 32,000 a Najeriya. To kaga wannan janareto 32,000, ka saye su, ka ɗauki mai gadin su, ka rika kuma sayan mai kana ɗura musu, sannan ka ɗauki mai hidiman shayar da mai ɗin, kuma ka je da inda zaka kama haya ka kafa su, ka kuma Ga gyaran su, ga sannan kuma wurin ka shingance shi kada a sace su.
Ga gyara.
Dole kaga zai ƙara kuɗin sarrafa ko kuma ƙera data din. Vandalization da suke samu na lalata ayyuka.
Wato fashe kayayyakin da ake na.
Wanda yanzu shi muke ta kokari na critical infrastructure. Kaga lokacin da yanzu da shugaban kasa ba da dama cewa jami'an tsaro su rika kare na'urorin sadarwa na zamani, an ɗora musu nauyi a gwamnatance. To kaga a yanzu kuɗin da suke kashewa na gadi zai sauka, saboda hukuma za ta yi da kanta. Right of way, da akwai jihar da mita ɗaya ana cajan 10,000. To yanzu sai gwamna ya ce ya amince, maimakon ₦10,000 zai caji ₦145. An samu sauki ko ba a samu ba?
An samu sauƙi.
To waɗannan sauke-sauke idan suka taru, to nan gaba za ka ga shi farashin abin yana saukowa. Shi za ka ga duk ƙasashen da aka yi waɗannan abubuwan, za ka ga farashin yana sauka, saboda yadda ake yi, ana duba nawa ne minimum total cost da zai iya producing 1 gigabyte. So daga nan ne sai a ɗora kuma tax da hukuma ke ɗauka, daga nan sai a ɗaura ribar su nawa ne. To wannan kuma tsakanin kamfanoni ne da NCC. Mu aikinmu shine sa ido da kuma cewa a yi kaza, a bar kaza, amma NCC ke jagoranta don su suke regulate, su ne alƙalai a kansu.
Masha Allah.
So fatan mu dai waɗannan abubuwan aka yi nasara, to farashin zai sauka. To kaga saukansa kuma zai sa talaka ya ji daɗi. Shi kuma talaka burin mu yayi aiki da abin don ya taimaki kansa, ba don ya ɓata a kansa lokaci ba.
Masha Allah. To kafin mu je ga masu saurare, akwai tambayar da take da muhimmanci. Kusan a matashiyar shirin nan nayi magana akai. Bayan zaman ka minista, akwai layuka da aka ce akalla miliyan 9 da ba su da rijista, wadda zuwanka ka ba da umarni lalle lalle a tabbatar da an rufe layukan sai an sama musu rijista, wadda kuma hakan an bayyana yana da nasaba da matsalolin tsaro da aka samu a yankin arewa maso gabas ta Boko Haram, da kuma ma wadda ake fuskanta a arewa ta yamma na hare-hare, wadda kusan akan kitsa su ta hanyar sadarwa ne.
Ga matsalar garkuwa da mutane ma da kusan cinikin ma watan karɓo wadda aka sace da biyan diyyan da aka yi, duk kusan ta sadarwa ake magana. A kwanan nan mun ga ana ta yaɗa wasu hotunan bidiyo da ke alaƙa da wato neman kuɗin fansa. Yanzu ma ya kai ga har horon da ake wa waɗanda aka kame ɗin daga inda suke ana iya turawa ta sadarwar zamani, ko kila WhatsApp ko kuma Facebook, wadda gashi A tura bidiyo, hoton bidiyon da ake watan duka ko ukuba ga wadda aka sace ɗin, wadda kuma kaga shi ma ta hanyar sadarwa za a iya turawa, walau sadarwa na zamani ko mu ce irin su Facebook ko kuma su WhatsApp.
A tura me?
Me yasa ka yi tunanin ganin cewa a rufe waɗannan layuka ga 'yan Najeriya waɗanda ba su yi rijistan su ba? Sannan kuma me kake hange a matsayin mahimmancin rijistan yasa aka ɗau wancan mataki ga hukumar sadarwa?
To, babban abu shine dukkan wata gwamnati a duniya, idan muka duba Constitution Nigeria 1999 as amended, wurare ɓangare kamar section 19 da 34, clearly sun nuna mana cewa ɗan Najeriya kowa yana da 'yanci, sannan gwamnati na da responsibility, akwai nauyi a kanta. Mafi girman responsibility gwamnati shine protection na lives and property.
Kare rayukan 'yan ƙasa da dukiyarsu.
Kare rayukan 'yan ƙasa da dukiyarsu shine mafi girman haƙƙin gwamnati. Duk wani abun da hukuma za ta yi, wannan shine na farko: rayukan mutane a kare, dukiyoyinsu a kare. Duk wani issue n tattalin arziki ba na biyu ne, amma rai ɗin nan shine na farko. Ga duk kuma mai hankali ya san ran ɗan adam babban abu ne. Na biyu, tunda wannan shine babban haƙƙin gwamnati, kuma shugaban ƙasa ya tsaya takara, talakawa sun zaɓe sun ba shi dama, shi kuma ya gayyace mu ya ce ku zo ku tallafa min wajen ƙoƙarin sauke nauyin alkawarin da na musu. Kaga kenan tunda shi aka zaɓa, mu kuma mataimakansa ne, wajibi mu duba menene haƙƙin da talaka suka ɗora masa, menene damuwarsu, sannan kuma menene haƙƙin Allah ƙololuwa ma kenan a kansa. Kula ga wannan, ba sai an gaya mutum ba, sai ka duba ɓangaren da kake, wani irin guduma zan bayar don shi da Allah ta'ala ya sa aka zaɓe shi ya sauke nauyin nan a wurin Allah, kuma ya sauke a wurin talakan da suka zaɓe shi. Abin da na fahimta yadda ka faɗa shine, na fahimci cewa kidnapping yawanci da ake ta yi, musamman a ainihin arewa maso yamma a ƙasar nan, mafiya yawa a wancan lokacin gabanin zuwa na da wayoyi ake yi.
Garkuwa da mutane.
Da na zo bayan na fara aiki ranar 21 ga Agusta shekara 2019 nan, na saurari jawabai daga shugaban NCC, Professor Umar Garba Ɗanbatta, daki daki. Abin da na fara tambaya akai shine wani ƙoƙari za mu yi akan wannan. Yace abin da za mu shine mu yi audit exercise. Da gagga aka yi audit exercise, wannan shi zai samu san adadin layukan da ba su da rijista ko kuma rijistar nasu ba kammalalle ba ne. Don wani layin an yi rijista, amma aka ce a kawo waye mai shi, sai ga information da za a bayar ba zai isa a san hakikanin wane ne ba. Akwai abubuwan da wataƙila ba su zama tabbatattu a ciki ba. A lokacin rahoton da ya kawo, an samu akwai kusan layi miliyan 9 nan da dubu 400 ko abin da ya kama da wannan. Bayan an ban wani rahoto, abin da muka zauna muka shine, to wani time za mu ba wa su kamfanonin waya su yi shela ga duk wanda bai kammala rijista bai zo ya kammala, a kuma sa rana ta ƙarshe, duk wanda rana kaza bai yi ba za a rufe layinsa. Saboda ganin muhimmancin kare rayuka, sai muka ce duk wanda bai gama registration ba ya kammala kafin ranar 25 ga watan Satumba shekara ta 2019, daidai ƙarfe 11 da minti 59 na dare. Wanda bai gama ba a rufe layinsa. Da dama sun je sun kammala registration. Ba zan manta ba, a wannan rana wata ran mun yi sallar juma'a, mun fito da wani babba a gwamnati, sai ya ce mun, "Malam, na ga text a layi na, an ce sai na je na yi rijista. Ban je ba shekaran jiya, jiya sai na ga an rufe layin. To yau na je na wuni a layi tukunna na yi rijista." Sai in ce, "To na ji daɗin haka. Ka ji daɗi?" Na ce masa na ji daɗi. Me yasa? Na ce kenan dokar ta fara aiki.
Gaskiya ne.
Tunda kai da kanka ta shafe ka, shi kenan, tunda ku ne manya a gwamnati, tunda abokin aiki na ne, colleague ne. Na ce kaga kenan dokar ba sabo. Ba sabo. So ba da daga mun kafanci ba za a daga maka ba. So muka yi abin kamar raha. Ya ce ya je sha'awarsa biyu da in kai kamar ya samu ya registration. Na ce ni kuma na ji daɗi, saboda shine alamar akwai doka ai. Kuma dole mu mu fara bin dokar, ba wai mu ce wane ba, mu ma mu kwatanta mu bi ta mana. To kula ga wannan, ranar 25 ga Satumba 2019, bisa ga rahoto da NC suka ba mu, suka ce a wannan lokacin duk wani layin da bai da registration an rufe shi. Bayan an kammala wannan kuma, gwamnati ta rubuta dukkan jami'an tsaro a Najeriya, manya-manyan su, cewa ga abin da aka yi na alheri, sannan dan a yi consolidating A ƙara cin nasara. In akwai shawarar da kuke buƙata a yadda za a ƙara kyautata, ku ƙara kawo su. Na biyu kuma, dukkan wani abin da aka yi na laifi da ya shafi SIM, in kuna bukatan bayani, ku tunkari NCC, ku tura musu, za su yi abin da ya dace su ba ku cikakken bayani. In za su haɗa ku da kamfanonin sadarwa, za su haɗa ku da su kai tsaye, saboda akwai dokar da ta ba da daman a yi haka. So gaskiya ta Allah, in mutum a yanzu ya ce mini akwai layukan da ba a rufe su ba suna kan network, ni ban sani ba. Don ba zan sani ba na farko har sai da aka ce ga layin an kawo, a kawo mai shi an rasa. In aka kawo layi sai aka ce NCC ku je ku nemo mai layin, suka nema suka ce ba mu san waye mai shi ba, to a nan ya zama kenan an samu layin. To amma tun daga wannan 25 ga Satumba zuwa yau, ba wani wuri da shafi ɗaya na jami'an tsaro suka kawo layi ɗaya da nake da labarin a faɗi mai shi da aka gagara. To kaga kenan bai zama cewa ba a rufe ba.
Haka.
Sannan ɗaya nan, wasu kuma ba su ma tambaya ba. In baka tambaya ba, kana jami'in tsaro kuma kuna buƙata, ta za mu san kana buƙata? Tunda ba aikin ba ne mu je muna cewa wani mai laifi ne za mu ba da nan masa. Akwai hukumar tsaro, ita ne take neman mai laifi, take neman information akan sa, bayanai. Sai abun ya shafi SIM ɗinsa, to sai a binciki kuma regulators, to ga abin da muke bukatan ku ba mu.
Masu kula da sadarwa.
Eh, masu kula. To kaga ni a yanzu ba wanda ya kawo mini cewa ga abin da ake nema an rasa, kuma ga rahoto da aka bani. Sannan kuma ni ina da yaƙini don ina kula. A wannan duk mai hankali ya duba daga 25 ga Satumba da a wannan lokaci, gaskiya ta Allah, yawan garkuwa da mutane ya ragu sosai a Najeriya, matuƙa da gaske. Abin da ke ƙara tabbatar da kuma, wanda na san an yi kidnapping a Disamba, akwai ni da kaya na bincika ya aka ya kama shi, ta ya suke negotiating kuɗi, sai aka ce wayarsa suka ƙwace suke aiki da ita.
Kaga ba da wata ne da
To kaga ai ba wata bace, tunda wayarsa ne, ai ba shi muke, ba shi ne mai laifin ba, shi ake so a kubuto.
To amma abin da ke damun kusan al'umma shine ta yadda har za a ɗauki kamar tsawon lokaci ana wannan tattaunawar ba a iya gano ko bin diddigi.
Wato matsalar ɗaya ne shine abin da gaya maka na farko, ban ana so a gano ta ina mutum yake. Mu ba haka za mu je mu ba, sai an neme mu.
Haka.
Sai an nemi su kamfanonin sadarwa ga abin da muke so ku ba mu. To tambaye shine yaushe aka nema su bayar da information din ba su bayar ba? Ita ce tambaya.
Yawanci masu garkuwa da mutanen suna gargaɗi idan aka faɗi ma hukuma za mu kashe wanda aka kama.
To kaga kenan ba laifin mu ba ne. To kaga kenan labarin bai so jan ba. Mu kuma ba jami'an tsaro ba ne.
Haka.
Ita ce Ministry of Communication Digital Economy, ba ministrin tsaro ba ne, ministrin sadarwa ne.
Ce, gaskiya ne.
So kaga kenan tunda mu ba tsaro ba ne, ba haƙƙin mu ne muna tambaya mu je gidan wane ku ba mu number sa ko number abin da aka kira ku da shi ba. Wannan haƙƙin jami'an tsaro ne. A ƙoƙarin samar da tsaron ne, idan ya gifta ta hanyar sadarwa sai su turo sako wajen yan sai shiga abin da muke buƙata. To ba ai haka ba.
Gaskiya ne.
Ni har a yanzu ina tsaye a matsayata, ban san cewa akwai layukan da ba a rufe din ba. Wani zai ce ya sayi layi a bakin hanya, mai iya yiwa haka ne. Amma akwai bambanci tsakanin sayan layi da kuma aiki da layi. Shi doka ba ta hana ka sayi layin ba. Abinda doka ta hana shine kar a buɗe layin a fara aiki da shi har sai Sai an masa rijista.
an yi masa rajista.
So a matsayina na wanda yake zaune yake kula da NCC, yake supervisor, haƙƙina shine tunda sun ce a rufe, dole in yadda da wannan, saboda ban samu wani rahoton da ya ce ba a rufe ba. Sannan na biyu, in an ƙure su ba su kawo hujja na wani SIM da ake nema ba, to nan sai in gamsu da akwai wanda ba a rufen ba. To amma har yanzu ba ran da aka ƙure su aka kawo guda ɗaya gaba na cewa mun nemi NCC su ba da wannan, sun gagara. To kaga kenan ai ba zai kuma ni in muzanta zaton cewa ba a rufe ba. Dole zan yi aiki da abin da aka bani ne.
Masha Allah. Masu sauraron mu da ma kallon mu a talabijin ɗin farin wata a mita 178 a tauraron ɗan Adam na Star Times, ko kuma mita 170 a wasu ƙasashe da ma Najeriya, sai kuma Vision FM da ke yaɗa shirye-shirye a mita 92.1, da waɗanda suka kasance da mu a shafin Facebook da WhatsApp da kuma shafinmu na yanar gizo da ake iya sauraron mu a live.visionfmradio.ng a ko'ina a faɗin duniya. Umar El Faruk Kama sunana da na jagoranci wannan shiri na musamman tare da Sheikh Dr. Isa Ali Pantami da muka kasance tare da shi a matsayinsa na ministan sadarwa, ya mana ƙarin haske akan ma'aikatar da kuma irin shirye-shirye da ma waɗanda suke yi da waɗanda suka gabata. To fatanmu dai a kasance da mu a wani shirin na gaba. A madadinsa da waɗanda suka yi masa rakiya zuwa wannan zaure, Umar El Faruk Ahmad sunana da na jagoranci shirin ke cewa mu zama lafiya. Sai an jima.